Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda alaƙar Munira da Yusuf ta fara nisa har sun ɗauki wata 2 tare. Yusuf ya saba a kullum ya zo, idan zai tafi sai sun yi hugging juna. Ita kuma Munira ganin bayan hug ɗin baya trying anything else yasa ba ta dakatar da shi. To anan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ranar da suka cika one month daidai ya zo taɗi, sai da suka gama hirarsu ta fito raka shi zai tafi, ya ce ta shiga mota. Yana da gift da zai bata. Shiga ta yi ta bar ƙofar a buɗe, wani ɗan box ya ɗauko ya buɗe shi inda golden rings ya bayyana. Hannunta ya kama ya zira mata zoben ya ce, "Happy one month anniversary to my lovely baby." Ya yi kissing rings ɗin. Murmushi ta yi suka zuba wa juna idanu. Tun yana riƙe hannunta ba ta jin komai, yanzu har ya zamto idan ya riƙe hannunta sai ta ji yanayin jikinta ya sauya. "Thank you," ta furta muryarta can ƙasa. Numfashi ya ja ya saka hannunsa ya shafi lips ɗinta sannan ya ce, "Duk ranar da kika yi amfani da red lips sai ki canja min gaba ɗaya." Murmushi ta yi suka haɗa ido da juna. Hannunsa ya ɗaura kan cinyarta ya matso da fuskarta ga tata. Zuciyarta ta fara wani irin bugu yayin da ta kafe shi da ido. Cikin sakan kaɗan ta ji lips ɗinta sun haɗe da nata. Zare ido ta yi ta sanya hannunta a kafaɗarsa cike da tsoro tana ƙoƙarin ture shi. Riƙe ƙugunta ya yi cikin ƙarfi domin kar ta janye ya mai da hankalinsa ga sucking lips ɗinta. Hawaye ne suka zubo mata idanunta wanda ya saka shi janyewa. Cike da damuwa ya kai hannunsa ga goge hawayen nata ya ce, "Haba Munira, me yasa kike kuka? Did I hurt you?" Bata ba shi amsa ba ta yi hanyar fita daga motar. Riƙo hannunta yayi ya ce, "Please Munira, look at me. Ban yi hakan da wata manufa ba, kawai na yi ne don na nuna miki tsantsar son da nake miki. Me yasa zaki juya min baya?" Hannunta ɗayan ta saka ta zare hannun ta ce, "Please just let me go." Cikin sauri ta fice daga motar da gudu ta shiga gida. Ta yi sa'a mama ba ta falo, ta wuce ɗakinta ta kwanta kan gadonta tana kuka mai sauti. Akan fulo ta saka fuskarta domin ta ɓoye sautin kukanta. It feels so good and so bad at the same time. Me yasa zuciyarta ke raba mata hankali? Wani ɓangaren na zuciyarta tana jin haka ba komai bane, wani ɓangaren yana nuna mata ba abu ne mai kyau ba, kuskure ne babba. Kanta ya kulle tana neman shawara, sai dai babu yadda za a yi ta je wurin Hidaya da wannan maganar, ta san halinta sarai, faɗa za ta mata. Namba ɗaya daga cikin ƙawayenta ta kira, bugu ɗaya ƙawar ta amsa. Mrs. Yusuf. Sophie, ya kike? Lafiya lau nake Mrs. Yusuf, amma ke kam kamar ba lafiya kike ba. I need your advice, Sophie. Baiwa Safiya wadda suke kira da Sophie labarin abin da ya faru ta yi. Babu wata tantama Sophie ta ce, "Au, akan wannan kike kwance kina zubar da hawayenki? How does it feel?" Zama Munira ta yi ta ce, "Ban gane ba." Ina nufin how does the kiss feels? Ya lips ɗinsa, are they soft? Did you guys moan? Munira ta furta tana toshe kunnenta. Dariya Sophie ta yi ta ce, "What? Tambaya kawai nake. Kin ga Munira, frankly speaking, ni a wurina wannan ba komai bane matuƙar kuna son junanku. Masu duhun kai ne suke ganin hakan wani abu ne, amma idan babu experiment me za ku yi a auren kenan? Kin ga wannan duhun kan ke saka mata su auri maza marasa lafiya, amma from this za ki gane wani irin namiji kike tare da shi. As long as ba za ku yi sex ba, everything is alright. Romance ɗin nan ku ɗan taɓa shine ke ƙara wa juna so da ƙauna. Kin ga sister na sai da ta yarda duk wani duhun kai ta yi aure, ita da mijinta they can't keep their hands off each other, ga su har yanzu suna zaune a manne suna soyayyarsu da ta fi ta da. Idan ana haka ita ma macen za a wayar mata da kai kafin aure ta san me za ta tarar. Ke idan ana wannan soyayyar ko pain ɗin nan ma na first time mace ba ta ji saboda dama an yi preparing jikinta. Idan kika nuna baki so, wata zai je ya dinka ma. Saboda haka ki saki jiki ku sha soyayyar ku. Idan kin ga zai wuce gona da iri, ki dakatar da shi, tunda ai auren ki zai yi ko hiya akai alƙawarin aure tsakaninmu, amma ni ba zan samu nutsuwa ba gaskiya sai na ga yayi maganar aure." "Oh come on Munira, don't you love him? Wannan tamkar kin nuna masa bai da muhimmanci ne a wurinki, kin nuna masa you don't trust him and I know he will be heartbroken. Idan ba za ki iya ba, let him show you, that is all. Kin ga husby na kira na, za mu yi waya anjima." Sophie ta katse kira. Kin ga husby na na kira na, za mu yi waya anjima. Sophie ta katse kira. Zuba wayar Munira ido ta yi tana tunanin kalmomin Sophie. Anya shawarar Sophie ta ɗauka ce kuwa?
Duk da shawarar Sufi bata kwanta wa Munira a ranta ba, amma zuciyarta ta gaskata maganar Sufi. Tabbas Yusuf zai ga tamkar bata damu da shi bane, sannan hakan da ta yi rashin wayewa ne, za ta iya ɓata kanta a wurinsa. Ita kaɗai ta zauna tana saƙawa tana warwarewa na yadda za ta ɓullo wa al'amarin. Tana kallon kiran Yusuf ta share. Tsabar tunani ya sa kanta ya fara ciwo. Tsaki ta yi ta buɗe wayarta tana laluben lambar da za ta sake neman shawara. Tabbas wurin Naufal ne za ta samu shawarar da take so, domin suna da similarities na halaye sosai, sannan cousin ɗinta ce, ba za ta ba ta gurguwar shawara ba. Sai da ta kira ta sau biyu ba ta yi picking ba ta ajiye wayar. 10 minutes sai ga kiran Naufal ya shigo wayarta. Mrs. Yusuf. Naufal, ya gida, ya su Mommy? Naufal, I need your advice. Bayan ta yi wa Naufal bayani, Naufal ta ce, gaskiya it is too soon to try something like that. Ko da zai yi trying hakan, sai maganar ta zama serious and you are more comfortable with him. Dan dai riƙe hannu and a little hug here and there ba wani abu bane, amma he is out of line with the kiss. Irin wannan ne, ko niyyar mutum mai kyau ce, idan ya yi haka za a fara tunanin ba aure ya kawo shi ba. Talk to him cikin fahimta, ki faɗa mishi it is too soon to do that. Ke ma kuma ki dinga kula, domin ya ga fuska ne yake miki haka. Ki dinga jan class ɗinki, kina nuna mishi muhimmanci da tsadar jikinki. Your body is not his to do anything he wish. Naki ne, saboda haka bai da ikon taɓa ki sai da izininki. Kar ki bari ya ɗauke ki worthless. Duk lokacin da ya ɗauko feeling ɗinsa ya ji kanki zai sauke. Kin san maza ba control gare su ba, balle sun ga fuska. Jiki a sanyaye Munira ta yi wa Naufal godiya, sannan ta roƙe ta maganar ta tsaya a tsakanin su, domin ko Hidaya bata sani ba. Ita ma Naufal ta mata alƙawarin ba za ta faɗa wa kowa ba. Munira ta ɗauki shawarar Naufal, ta nuna Yusuf fushinta ta hanyar ƙin ɗaukan wayarsa. Messages ya dinka mata akan ta yi haƙuri, bai san hakan zai ɓata mata rai ba, amma ta ƙi masa reply. Sai da aka yi kwana 2 sannan ta kira shi da kanta. Ring ɗaya ya ɗauka ya ce, Munira, na yi zaton kin rabu da ni akan wannan abin da ya faru. Ta yaya zan rabu da kai? I love you, babu abin da zai saka na rabu da kai. Kawai ban ji daɗin abin da ka yi ba ne, domin first you invade my privacy, second you kiss me without my consent. Na sani kana so na ne, amma Yusuf san limit na taɓa ni da za ka yi, domin I'm not comfortable with you doing that. Please don't try that again. Ai ko baki faɗa ba Munira, ba zan ƙara ba insha Allah, ba zan sake miki wani abu ba. Wannan ma na kasa control ɗin kaina ne, ban san me yasa na yi hakan ba, ba zan sake ba. Murmushi ta yi ta ce, shikenan, ya wuce. Munira, ina so na zo na gaida baba. Ta yi mamaki sosai, a hankali ta ce, kamar ya kenan? Dariya ya na nemi yardarsa akan aurenki mana Munira. Ina so na nuna miki I'm serious in this relationship, domin a wata uku ma ban ƙi a kawo min ke ba, saboda haka ki faɗa wa baba cikin next week zan zo gaida shi. Numfashi Munira ta ja ta ce, shikenan, zan yi wa baba magana. To baby na, amma fa I miss you. Miss you too, ta furta a kasalance. Baby na, lafiya dai kike? Na ji muryarki kamar da abin da ke daminki. Lumshe idanu ta ce, I'm fine lovely, just a little tight. Ko baki haƙura ba ne baby na? Am. Katse kiran ta yi ta saka wayar a flight mode. Munira bata taɓa tunanin Yusuf zai zo mata da magana aure yanzu ba. Hasali ma a tsarinta san babu auren wuri, duk da tana son Yusuf sosai, amma bata lissafin aurensa a nan gaba kaɗan. Sannan ga 3 weeks kawai ya rage su fara yin ta. Da wani ido za ta kalli baba ta kawo mishi magana wani namiji a yanzu? Dama can ya ce ta fiye wasa da karatunta, balle kuma ta kawo maganar aure, shi kenan ta kashe kanta a wurinsa. Saƙa ta dinƙa yi da warwara, sai dai bata da wata mafita. Idan ta ce wa Yusuf bata shirya aure yanzu ba, zai ga tamkar bata son shi ne. Dama kuma ga wannan abin da ya faru. Sannan idan ta ce da baba magana aure, ba zai taɓa bari a ɗauki shekaru da dama tana tare da Yusuf ba ba tare da ya aurar da ita ba. Yaya za ta yi da wannan maganar? Ta ina za ta ɓullo mata? Cikin sauri ta fita daga ɗakinta, mama na kiranta ko waiwayawa ba ta yi ba, ta nufi part ɗin su Hidaya. Ta yi sa'a ta same ta bata je Islamiyya ba. Ganin yanayinta ya baiwa Hidaya tsoro, ta ce, Twini, lafiya? Lafiya ba lafiya ba Twini, Yusuf ne wai zai zo ya gaida baba. Murmushi Hidaya ta yi ta ce, sai ki ce min murna ce ta saka ki haka, yaushe zai zo? Kamo hannunta Munira ta yi ta ce, Twini, wai baki fahimta ba ne komi? Gaishe da baba fa zai zo yi, as in shaking his hand In my marriage? Hidaya, aka zo min da zancen aure yanzu na shiga uku. Yaushe na yi SSCE ta fito na samu admission na fara karatu da har zan ce aure zai shigo? Ɗage kafaɗa Hidaya ta ce, "Ban ga laifi a wannan abun ba, hasali ma ya burge ni da hakan da ya yi. Me amfanin soyayya babu aure, Munira? Kuma aure baya hana karatu. Zaki SSCE ɗinki ki yi aure, kafin result ya fito kina gidan aurenki, result ya fito ki fara karatunki, duk is possible." Munira buga kanta ta yi a katifa ta ce, "Haba Twini, wannan wace irin shawara ce? Allah zan daina zuwa neman shawara wurinki. Kin san ƙalubalen da ke cikin aure kuwa? Kana kula da kanka, kana kula da wani ƙato, 9 months to one year ka haihu, ga miji, ga baby, ga kanka, sannan ga karatu. Ke ma kin san abin ba zai yiwu ba. Kenan ki bani shawara mai ɓullewa wadda zan ma lovely na bayani ba tare da ya ji haushi ba. Ba na so ma maganan nan ta je wurin baba. Ke ko tunanin missing ɗina idan na yi aure ba kya yi?" Ta ƙare magana tana watsawa Hidaya harara. Dariya Hidaya ta ce, "Ashe kina da lissafi ke ma. Maganar ki gaskiya ce, karatu da aure sai mai ƙarfin hali, amma za ki iya auren ki sai ki yi amfani da birth control idan ba kya son yin cikin. But tun da auren ne ba kya so yanzu, kawai shawarar da zan baki, ki ce kin yi magana da mama, ta ce ya bari idan kin gama exam sai ya yi magana. Abin da zaki ce tuntuni kenan kike ta jan magana. Zan faɗa mishi hakan. Na gode, sweet little sis." Munira ta ƙare magana tana jan kumatun Hidaya da sigar wasa. Doje hannunta ta yi ta ce, "Na girme ki da kwana ɗaya ai wai little. Oho dai, kwana ɗaya ne ai. Bari na je na kira lovely na, na san yana can hankalinsa ya tashi." Dariya Hidaya ta ce, "Kya ji da shi dai, dole komai daren daɗewa ya fito a yi aure. Na ji, amma ba yanzu ba." Munira ta furta tana fita daga ɗakin. Tana zuwa ta buɗe wayarta ta sami messages huɗu sun shigo na Yusuf, duka yana bata haƙuri akan laifin da yayi, yana faɗin tsakani da Allah zai aure ta, ba yaudarar ta yake shirin yi ba, ta yarda da shi. Tagumi ta zuba ta ce, "Lovely na, ka fiye damuwa." Kiransa ta yi ya fara mitar, ya tsorata da ta kashe wayarta. Sai da ya gama ta ce, "Wayar ta wace na danne ta ban sani ba. Mama ta kira, ashe ta shiga flight mode. Har na yi mata maganar ma da kai na ganin baba, amma ta ce na bari a gama SSCE. Ka san 3 weeks ya rage mu fara, kar ya yi tunanin I am desperate or something." Numfashi ya sauke ya ce, "Munira, na so a ce kin amince na ga baba domin na tabbatar miki auren ki zan yi. I want you to be comfortable with me, Munira. We are in 20th century. Na ga kina tunanin kamar na zo da niyyar lalata ki ne, wanda a raina ba haka ba ne. Soyayyar da nake miki ce is so deep that I can't keep my hand off you. Idan har na yi wa baba magana ni, idan ya amince ma zan ba da sadaki, in dai hakan zai sa ki saki jikinki da ni mu soyayya irin ta zamani. Munira, gani nake soyayyar da nake miki ba kya min rabinta." Girgiza kai ta yi tamkar yana kallon ta, ta ce, "Yusuf, I love you. Kai ka sani, you are my first love. Ba ni da wani namiji a rayuwata da nake ƙauna kamar kai, and I love the way you show me love. Kawai lokacin da abin ya faru ne ban san zai faru ba, and it's too soon for that." Munira, nothing is too soon in a relationship. The sooner you learn all this, the more closer we become. Ina so mu yi shaƙuwar da duk inda muka shiga za mu dinga baiwa jama'a sha'awa. Ina so mu yi shaƙuwar da za mu dinga karantar junanmu, za mu dinga karantar tunanin junanmu ba tare da mun furta kalma ba. Ina so mu zama abin da Hausawa ke kira hanta da jini. Munira, idan kika bani dama zan nuna miki soyayyar da jama'a sai sun dinga kwatance da ita. Haka yayi ta tsara Munira, yana hure mata kunne da zantuka masu ratsa zuciya, sannan ya fara mata kalamai masu kashe jiki, masu sanya shauƙi a zuciyar wanda ke sauraron su. Sai da ya tabbatar ya samu nasarar cire mata shakku a cikin ranta, sannan ya raba ta da nutsuwarta, sannan ya barta. Bayan ta ajiye wayar, zuciyarta ta fara saƙa mata wasu tunani a cikin ranta. Tana tuna yadda ya yi touching ɗinta a lokacin da ya yi kissing ɗinta. Abubuwan da bata taɓa kawowa a ranta lokacin da suke hug da kiss ɗin ba, yanzu suna zuwa zuciyarta. Gaba ɗaya ta kasa sukuni, duk inda ta juya kanta tunawa take da lips ɗinsa bisa nata, how soft they are and how good he kisses. Fulo ta kamo ta rungume a ƙirjinta, tana jin wata irin ziyartar ta. Da ƙyar ta samu ta yi bacci, shi ma baccin cike da mafarke-mafarke akan Yusuf. Har lokacin fara exam ɗinsu yayi, Yusuf bai sake zuwa gidan su Munira ba, sai dai kullum cikin waya da text suke. Kalaman da yake mata kalamai ne da ma'aurata kawai ya dace da su ma junansu. Sai dai idan ya gama.
Yakan nuna mata hakan da yake yi yana so su shaƙu da junansu ne. Tun bata saba ba har ita ma ta fara mishi reply da irin kalaman da yake turo mata. Wannan ya saka ya sake mai da hankali wurin tura mata saƙonni da a faɗinsa su ne za su saka su shaƙu. Gaba ɗaya exam ɗin da Munira ke yi tamkar bata cikin hankalinta, domin bata da tunanin da ya wuce na Yusuf a yanzu. Duk wata kalma da aka faɗa mata sai ta juya ma'anarta a ranta. Tsakanin kewar Yusuf da take yi ya sa ta kasa nutsuwa, ta fara tambayar yaushe zai zo ta gan shi. Kullum ta tambaye shi sai ya ce idan yana da time zai mata magana. Muniru kuwa ji take tamkar ta bi shi inda yake ta samu sauƙin abin da ke damunta a rai. Tun Hidaya na tambayar ta me ke damunta har ta gaji ta daina. Ranar da za su yi paper ta biyar Yusuf ya ce mata zai zo. Kasancewar makarantar su ana ba su expo, cikin 45 minutes ta gama exam ta fito tana jiran Hidaya. Ko sallama ba su yi da sauran classmates ɗinsu ba ta ja hannun Hidaya suka yi gate. Hidaya har kusan tuntuɓe ta yi, cire hannunta ta yi daga na Munira. Ta ce, "Saki saka na ji ciwo Munira, saurin me kike yi haka?" "Yusuf ne zai zo shi yasa." Karamin tsaki Hidaya ta ja, sai dai bata ce komai ba. Bayan sun shiga gida ta ce da Munira, "Da yaushe zai zo? Mu je na taya ki zaɓin kayan da zaki saka." Girgiza kai ta ce, "Kar ki damu, na san kayan da zan saka, kuma ba zai zo ba sai yamma, ki je ki huta kawai." Tsaya Hidaya ta yi tana mamakin tamkar korarta Munira ke yi. Hannu Munira ta saka tare da tura ta kaɗan ta ce, "Ki je mana Hidaya, don't worry about me. Mun jima ba mu ga juna ba, shi yasa nake ɗoki, kuma ai ba sai na yi zaɓin kaya ba ko? Duk abin da na sa as long as ya rufe min jiki shikenan, ko kuwa? Ki je ki taya anti aiki." Hidaya bata amsa mata ba ta yi gaba. Munira kuwa bayan ta cire uniform ta yi sallah ta faɗa kicin yi wa Lovely ɗinta girki. Wani haɗaɗɗen vegetable salad ta haɗa, sai kuma fruit salad, sannan ta haɗa mishi onion rings, cinnamon roll, samosa da spring rolls. Sai da aka yi la'asar sannan ta bar mama ta haɗa kayan, ta shiga ta yi wanka, ta shafe jikinta da farar humra. Gown ta ɗauko maroon ta saka, ta yafa golden mayafi. Bakin nata ya fi ɗal da janjan baki. Ta saka mascara wadda ta sanya zara-zaran gashin idonta suka ƙara fitowa. 4:42 ya iso. Naɗe jikinta ta yi da mayafi sai da ta fito sannan ta ɗage mayafin ya zama daidai wuyanta. Gaban goshinta a bayyane, haka ta baya ta baza gashin yana ta gugar bayanta. Murmushi suka yi wa juna daga waje sannan ta yi masa jagora yana biye da ita. Wani new confidence ta samu jin yadda idanunsa ke bin jikinta. Suna shiga ɗakin ta juyo ta yi hugging ɗinsa, ya yi mamaki, sai dai bai ɗauki lokaci ba ya yi hugging ɗinta back. Ɗago kansa ya yi ya kalle ta ya ce, "Kin yi kyau sosai baby na." Bai yi ƙoƙarin aikata wani abu ba, ya zuba mata ido. Ita da kanta ta yi ƙarfin hali ta haɗe lips ɗinta da nasa. Tsayawar da numfashinsu ya yi shine dalilin da ya sa leɓɓansu suka rabu da juna. Yusuf na mai da numfashi ya kalli Munira ya ce, "That is was amazing." Murmushi ta ita sunkuyar da kanta, hannu ya sa ya ɗago fuskar ta ya ce, "Don't be shy, okay? I love it. Ba laifi, you are a good kisser." Dariya ta yi tana sake ɓoye kanta a jikinsa. Ita kanta tana mamakin daga ina wannan confidence ɗin ya taho, sai dai tana ji a ranta za ta iya aikata komai idan har za ta faranta wa Yusuf ɗinta. Munira bata tafi da juice ba, hakan ya sa mama ta aika Abdul Ahad wanda yake auta ne ga maman Hidaya domin ya kai musu juice ɗin. Munira da Yusuf suna zaune suna ciyar da junansu cike da ƙauna. A yanzu ta gaskata maganar da ya faɗa cewar idan har suna gudanar da soyayyarsu haka, tabbas shaƙuwa za ta shiga tsakaninsu sosai, domin a yanzu yadda take jin Yusuf tamkar ta tsaga ƙirjinta ta danna shi ciki. Dukkansu ba tare da sun lura ba sai matsawa jikinsu juna suke. Spring rolls Yusuf ya baiwa Munira ta gutsira. Cabbage ne ya fito ta gefen bakinta. Yusuf ya yi kissing gefen bakinta tare da cire mata cabbage ɗin ya ci. Murmushi ta yi sannan ta yi kissing ɗinsa back. A daidai wannan lokacin Abdul Ahad ya shigo. Ja yayi ya tsaya yana kallon su suna pecking junansu lips. Matsawa yayi ya ajiye plate ɗin ba tare da ya kula su ba, sannan ya koma ya ƙwala sallama ya shigo ya gaida Yusuf har ƙasa. Hannu Yusuf ya miƙa mishi ya ce, "Shake me boy, ya sunanka?" Matsawa Munira ta yi daga jikin Yusuf ganin Abdul Ahad na kallonta. Duk da ta san yaran anti ba su da surutu, ba lallai ya faɗa wa kowa ba. Cikin murmushi Abdul Ahad ya ce, "Sunana Abdul Ahad." "Masha Allah Abdul Ahad, nice name ko?" 500 ya ciro guda biyu ya miƙa mishi. Abdul Ahad ya ƙi karɓa. Sai da Munira ta ce ya karɓa babu matsala sannan ya karɓa, ya yi godiya ya tafi yana Juya kuɗin domin bai san su ba ma. Yana zuwa bai tsaya ba sai wurin Hidaya, tana falo tana kallon MBC 2. Ganinsa ya sa ta ɗauki remote, kafin ta canja aka fara kissing scene. Zara ido Abdulahad yayi ya ce, "La yaya, kin ga abin da na ga yaya Munira da uncle suna yi." Hannun Hidaya na rawa ta mayar MBC 3 ta ce, "Yaushe ka gani, Abdulahad? Bana son ƙarya." "Wallahi da gaske, ai Allah ya hana ƙarya, kuma idan na yi ma duka na zaki ko? Irin wannan na ga yaya Munira da wani sabon uncle suna yi har ya bani kuɗi, kin gani." Komawa gefensa ta ce, "Kar ka faɗa anti, kaji? Ka yi min alƙawari." Turo baki yayi ya ce, "Idan na miki alƙawari kuma na faɗa mata, ai Allah ya ƙona ni zai yi a wuta. Shi yasa na ce kar ka faɗa, ni zan bata labari, kaji? Je ka kicin, akwai samosa a plate, ka ɗauki ɗaya ka ci." La irin yadda uncle ya bawa yayan Munira a baki ko? Dafe kai Hidaya ta yi tare da tsaki, duk da baya ɗaga murya amma anti za ta iya jiyowa. Ta san Abdulahad bai da surutu, bata san me yasa wannan abu ya tsaya mishi a ƙwaƙwalwa ba. Eh, irin shi, amma kar na sake jin ka ambaci yayan Munira da uncle, idan ba haka ba sai na fasa maka baki, ka ji ko? Gyaɗa kanshi yayi tare da sunkuyar da kai ya nufi kicin. Tagumi Hidaya ta zuba tana tunanin abin da Abdulahad ya faɗa. Tabbas idan bai ga Munira na aikata hakan ba, ba zai ma fahimta ba, tunda ba sa kallon waɗannan channels ɗin matuƙar yaron na gidan. Ba sa kallon wannan channels ɗin matuƙar yaran suna gida. Ko ita antin ba ta bari ta kalla. Idan har Abdul Ahad ya gansu suna aikata hakan bayan fitarsa kuma, me za su aikata? Tsoro ne ya cika Hidaya, ta tashi cikin sauri ta nufi ɗakinta tana tunanin yadda za ta yi ta je wurin Munira. Mayafi ta ɗauka ta fita da sauri. Kwala mata kira anti ta yi wanda ta saka ta dawo. "Ina za ki je?" "Munira ce ta yi baƙo, wannan mutumin da muka yi accident da shi. To shine ta kira ni ta ce na je mu gaisa." "To kin ga wanka zan shiga, tafi da Abdul Ahad, bana son barinsa shi kaɗai, kar ya yi min barna." Ta kama hannunsa Hidaya ta yi ta jashi suka fita, har anti na ce mata ta tafi a hankali. A zuciyarta ji take tamkar ma Yusuf ya gama lalata mata ‘yar uwarta, domin idan har zai iya kissing ɗinta a cikin gidan ubanta, to babu abin da ba za su iya aikatawa ba. Ƙanin lokaci suka isa falon da Munira ke zaune. Sallama Hidaya ta yi ta danna kai, abin da ta gani ya sa ta ƙame a wurin da take. Munira na kan cinyar Yusuf yayin da lips ɗinsa ke wuyanta. Mayafin da ta saka gaba ɗaya ya koma kafaɗarta, gashin kanta duk a waje. Juyar da Abdulahad ta yi ta kifa kansa cikin kafarta, sannan ta sake sallama. Amsawa Munira ta yi tare da watsa mata wani mugun kallo. Ita ma haɗe rai ta yi ta shiga tare da kama kujera ta zauna. Gaida Yusuf ta yi tana musu kallon tuhuma daga shi har Munira. "Oh, Hidaya, ya gidan? Oh, exam kuke yi ko?" Ya fara kame kame yana sinne kai. Amsa mishi ta yi da mm. Fuskar ta a murtuke. Tashi yayi ya ce, "Dama yanzu zan wuce, sai an ku. Mu je na raka ka," Munira ta furta tana gyara mayafinta. Bai amsa ba suka fice daga ɗakin. Hidaya ta bi su da kallo. Tsananin takaici ya sa ƙwalla zubowa daga idanta. Wace irin rayuwa Munira ke neman jefa kanta a ciki? Wace irin soyayya take ma Yusuf haka da har za ta zubar da kimarta na mace ta miƙa mashi jikinta? Alamun tafiyar motar Yusuf Hidaya ta ji, ta fito da sauri. Ganin Munira ta yi ta nufi hanyar part ɗinsu. Ta bi ta tare da riƙe hannunta ta ce, "Munira, we need to talk." A fusace Munira ta ce, "Talk about what?" "Kin ga Hidaya, ke ba makauniya ba bace, kin ga abin da ya faru, to har sai na tsaya na sake miki bayani?" Jan hannunta Hidaya ta yi suka koma ɗakin, bata saki hannunta ba ta ce da Abdulahad, "Ɗauki plate ɗin can ka kaiwa mama." Bayan fitarsa a Hidaya ta ce, "Tun yaushe irin wannan abin ke faruwa? Tun lokacin da muka fahimci juna muna son junanmu fiye da komai a duniya." Girgiza kai Hidaya ta ce, "Wannan ba soyayya ba ce, Munira. Wanda yake son ki ba zai taɓa yunƙurin amfani da jikinki ba tare da aure ba. Me kike tunani da har kika bashi kanki? Munira, Yusuf namiji ne, duk iskancin da zai yi Hausawa suka ce ado ne, amma ke duk abin da zaki yi tabo ne. Kina da tabbacin Yusuf idan ya samu abin da yake so daga gare ki ba zai guje ki ba? Ki duba kayan jikinki, a tunaninki idan har kina wannan shigar kina zuwa wurinsa zai so aurenki ki zama uwar 'ya'yansa?" Tsaki Munira ta yi ta ce, "Kin san wani abu, Hidaya? Ke jahila ce a fannin rayuwa. Gaba ɗayanta kina rayuwa ne irin ta zamanin jahiliya kawai. Amma ban da haka, dan kawai na yi kissing namiji sai ya ce zai fasa aure na? A yanzu ko virginity ɗina na ba Yusuf na san ban faɗi ba. Domin babu wani namijin da zai cherishing ɗina ya nuna min ƙauna da kulawa kamar Yusuf. Hidaya, idan ina tare da Yusuf ina tsintar kaina a yanayin da ban taɓa Tunanin yana existing ba. He make me happy. Yusuf love me. Idan ba za ki yarda ba hakan ba, ki duk abin da kika ga dama. Munira, please ki fahimce ni. Wallahi ko da Yusuf yana son ki, lusting ɗinki da yake yi ya fi son ki yawa. Akwai soyayyar da take yiwuwa babu sha'awa a cikinta, Hidaya. Idan har ba sha'awar ke kawo soyayyar ba, har a dinga yin aure ana hayayyafa. If he is lusting over me, I'm lusting over him too. Kin ga kenan lalata juna zami. Saboda haka kar ki ga laifinsa shi kaɗai, ki fara ganin laifina domin I kiss him first. Munira, ba kya cikin hankalinki, ki dawo hayyacinki please. Hidaya ta furta hawaye na bin fuskarta. Hidaya, ke ce ba kya cikin hankalinki, domin duk abin da nake yi ba shaye-shaye na yi ba, a cikin hankalina nake yi. Ki daina shiga harkata, babu ruwanki da rayuwata. Idan ma lalacewar na yi, menene naki a ciki? Kuka sosai Hidaya ke yi ta ce, idan kin lalace Munira, ke yar uwata ce, sai na fi kowa jin zafin lalacewarki. I love you so much, Munira. Ba zan taɓa bari wani abu ya taɓa rayuwarki ba. Dafa kafaɗar ta Munira ta yi ta ce, Twini, min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'anihi. Saboda haka ki bar abin da babu ruwanki, sannan ki faɗi alkhairi ko ki yi shiru. Na miki alƙawarin no matter what ba zan ba wa Yusuf innocence ɗina ba. Me ya rage a innocence ɗinki, Munira? You give him everything. Tsaki Munira ta ja ta ce, wallahi Twini, you are over dramatic. Na ji mun yi kissing juna, mun yi hugging juna, amma wallahi banda lips ɗina babu inda ya taɓa kai hannunsa a jikina. Kuma ina bazan kuma ni ma bazan bari. I know my limit. A wurina Munira, kin wuce limit ɗinki. A 17 years har kin san ki wani kissing namiji har ki ce kina lusting over him? Kin san ma menene lust ɗin da kike furtawa? Murmushi Munira ta ce, na sani Hidaya, na san menene sha'awa tunda na ji ta a jikina. Ba ni da lokacin baki bayani, just leave me alone. Idan har haka ta sake faruwa Munira, wallahi sai na faɗa wa baba. Hidaya na faɗin haka ta fice. Ita ma Munira ko a jikinta ta koma part ɗinsu, ta shiga ɗakinta tana tunanin abin da ya faru a tsakaninta da Yusuf. The way he kissed her neck, idan ta tuna har wani abu take jin yana biyo kafafunta. Idanun Hidaya koyaushe akan Munira yake, ita kuma Munira ta ɗauki aniyar ɓoyewa Hidaya duk abin da ke faruwa a tsakaninsu. Sai dai a kullum sha'awar Yusuf ƙara ƙaruwa take a jikin Munira, domin kullum da salon da yake zuwa mata. Wasu ranakun ma waya kaɗai ta isa ta jefa ta a wani yanayi. A ranar da suka gama exam tun 10 suka fito, sai dai makarantar ta hana su fita waje domin kar su yi celebration ɗin da bai dace ba. Ana fitowa Hidaya ta nemi Munira ta rasa, hakan ya sa hankalinta matuƙar tashi domin ta lura gaba ɗaya Munira ta sauya. Neman ta ta fara yi har wayarta ta kira bata same ta ba, domin an ba su damar zuwa da waya su yi pics. Ita kuwa Munira tana fitowa ta kira Yusuf, kasancewar kusa yake, bai fi minti 10 ba sai gashi ya zo. Motarsa suka shiga, ya rufe, suka fara hira. One thing led to another har suka koma bayan motar. Hijabin da ke jikinta ya cire, wanda ya bayyanar da farar rigarta ta uniform da half vest ɗin da ta saka. Kissing ɗinta ya fara yi a dabarance, ya kai hannunsa bisa ƙirjinta. Tsorata ta yi tana ƙoƙarin janye jikinta, ya riƙo hips ɗinta ya maida ta kan cinyarsa. Yanayin da yake kissing ɗinta gaba ɗaya ya ta gama fita a hayyacinta, shi ma haka, musamman yadda take zaune cinyarsa tana feeling arousal ɗinsa. Gaba ɗaya Munira ta fita daga wannan duniyar har sai da ta ji hannunsa na neman shigewa cikin wandonta. Zara ido ta yi, muryarta a sake ta ce, "No lovely." "Me yasa baby?" "I just want to feel you." Yayi maganar yana kissing bayan kunnenta. Girgiza kai ta yi tare da cije bakinta, duk da yanayin da take ciki ba ta yi zangancin bashi damar taɓa ta ba. Jikinta a mace ta ture hannunsa da ke neman dole sai ya kai wurin da ke most important a jikinta, sannan ta sauka a cinyarsa ta ce, "No lovely, we can't do that." To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanta.